Ina nan kan fatawa na mining halal ne.
A baya-bayan nan ka yi magana akan abin da ya shafi mining da masu mining, wanda samari da dama sun ji daɗin wannan bayani naka, sun yaba maka. Sannan kuma daga baya sai ka fito sai ka janye wasu daga cikin kalaman da ka yi. Za mu so malam ya mana ƙarin haske akan mai ya kawo wannan magana ta farko, sannan kuma me ya sa malam ya janye maganar tasa.
Kamar yadda muka sani, ni dai almajiri ne, kuma mai da'awa ne, kuma ɗan adam ne ni, zan iya daidai, zan iya kuskure. Ina nan kan fatawa na mining halal ne, bisa lura da la'akari da waɗanda iliminsu ya shafi abin suka halasta ta. Akwai Professor Isa Ali Pantami, malami ne na addini, malami ne na zamani, wato bi ma'ana malami ne wanda iliminsa ya shafi abin da ya shafi mining ɗin. Akwai Professor Isa Yalwa, duka sun yi bayanai tare da wasu abubuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya fahimtar da ni. Ina nan akan bakata na cewa mining halal ne. Sai dai a wurin bayanin mining ɗin na so na kawo wata aya, Allah bai nufa na kawo ta ba. A matsayina na ɗan adam dai, kamar yadda nake faɗi cewa fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Wannan ayar ita na so na kawo, Allah subhanahu ta'ala bai nufe ni da kawo ta ba, sai na kawo waccan wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara, wanda kuma wannan kuskure ne har yanzu kuma ila yawmul qiyamati na kawo wannan ayar da ijiye ta a muhallin da ba nata ba kuskure ne.
Watakila akwai mutanen da kaga cewa wannan mining ya canza musu rayuwarsu, watakila wanda yana da cin abin da ya sa kaga abin ya halasta gaskiya, saboda abin ya kawo sauƙi ga rayuwar al'umma.
To gaskiya alhamdulillahi, lura da cewa masu yin mining ɗin nan aiki suke yi kamar 'yan kwadago ne ko leburori, ba wai haka kawai mutane suka samu wannan kuɗin ba, a'a. Ai asali mining daban, bitcoins daban. Sai an yi mining ake samun wannan bitcoins ɗin. To aiki suka yi, na ɗauke ka kwadugo, tara min kaza, zan biya ka kaza, ni kuma zan ijiye in lokaci kaza ya kai kaza in siyar. Ka yarda za ka yi. Ni ka ganin tun da Allah halice ni ban taɓa yin mining ɗin ba, amma duba da yanayin mutanenmu babu aikin yi, wasu sun ƙare karatu babu aikin, wasu ma suna so su ɗauki nauyin karatunsu babu hali, wasu ma marayu ne. Ire-iren waɗannan abubuwan ruhusa ne Allah ya kawo al'umma sauƙi na yadda za su gudanar da rayuwarsu.
Allah ya fahimtar da kai cewa wannan mining ɗin nan wanda ka kawo ayar da ta nuna cewa komi tsanani akwai sauƙi a cikinsa.
Gaskiya ne.
A matsayinka na malami, wani irin bayani za ka ma sauran malamai waɗanda ba su fahimci abin da ka fahimta ba, ta yadda za su fahimta watakila ko kuma su ɗau hanyar fahimta?
Don Allah, don girman Allah, duk abin da ba mu da ilimi a kansa mu daina gaggawan halasta shi ko haramta shi. Kaga waɗannan mining ɗin da abubuwa ne da suke aukuwa da ba su. Kyamarar nan da kake ɗauka na, an yi lokacin da babu ita. Rediyo, wannan rediyo da muke sauraron labarai, an yi lokacin da ba shi. Bayan bayyanansa ma har roƙon Allah ake yi, wani sabon sihiri ya fito, kada Allah ya sa mutane su karɓi da wannan abin. To amma yau kuma gashi. Saboda haka idan iliminka bai kai ga abu ba, to don Allah kada kai saurin yanke hukunci a kansa.
Akwai malamai da suke kamar za mu ce sukar salon wa'azinka, suna cewa kakan sa shi da abin da ya shafi raha da abubuwa da haka da suke nuna kaman suna so su ga kana nuna kaman shajja abu maimakon a ce ana yi da sauƙi-sauƙi.
To alhamdulillahi, ita raha halitta ce ta Allah, haka kuma wato kunci halitta ne na Allah, kyauta halitta ce ta Allah, rowa halitta ce ta Allah. Ni haka Allah ya halicce ni, kuma ban isa in canza wa kaina yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ni ba.
Ko a cikin hira da muke da mutane, ni a ɗabi'ata ban so in ga mutum abusan kam ɗarira, ba na so. Halitta ta ni, yadda Allah halicce ni ta wannan hanyar, musamman yanzu da muke cikin wani yanayi na comedians da social media, hankalin mutane ya karkata zuwa ga wannan ɓarin. To ita ma da'awa dole akwai salon da ake bi a kirayi mutane, a isar musu da saƙo ta wannan hanya. Yanzu ina kan tsoron kawo aya akan kowane al'amari, in ce sai na yanko aya na ɗora, amma duk da haka zan kawo nassin Alƙur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Ud'u ila sabili rabbik bil hikmati wal mau'izati hasana." Kai kira zuwa ga hanyar Ubangiji da hikima da wa'azi wanda yake mai kyau. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Bashiru wala tunaffiru." Annabi ya ce ku tattaro mutane, kar ku kora su.
Ina mafita ga wannan hali da ake ciki na matsi, wanda yana daga cikin abin da ya sa ka kafa hujja da cewa mining halal?
Kwarai da gaske, mafita shine tsoron Allah. Ai a halin da ake ciki na kuncin da tsananin rayuwar da wannan rashin tsaron da dukkan abubuwan da ake fama da su, ai masu tsoron Allah, Allah na sauƙaƙa musu. Da takawar a cikin wannan halin da ake ciki, waɗanda suke jin tsoron Allah, abubuwan na zuwa musu da sauƙi.